Shugaba Erdogan na Turkiyya ya yi watsi da kiraye-kirayen a tsagaita buɗe wuta a arewacin Siriya. Mataimakin shugaban Amurka Mike Pence da sakataren harkokin wajenta Mike Pompeo suna kan hanyar zuwa Turkiyyar don tattaunawa da shi. A martanin da ya mayar ga masu suka shawararsa ta janye sojan Amurka daga yankin, shugaba Trump ya ce farmakin da Turkiyya ke kaiwa Kurdawa bai shahi Amurka ba. Waɗannan su ne hotuna na baya-bayan nan daga yankin. Dakarun Kurdawa na ƙona man fetur don hayaƙi ya turnike a sama, suna kuma gina ramuka. Kwararen hula da yawa sun hallaka a yaƙin, wasu kuma aƙalla 160,000 sun tsere daga yankin, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. To daga garin Ras Al Ain na ɓangaren iyakar Siriya, Barbara Plett Usher ta aiko mana da wannan rahoton.
Fighting is being sort of concentrated or being focused more on
Ana yin faɗan ne a zagayen garin Ras Al Ain, wanda shine kuke gani a bayana. Nan ne dakarun Turkiyya ke fafatawa da Kurdawa, sojin sa kan Kurdawa. Faɗan ya kasance mai tsanani. Kurdawa sun samu damar sake kimtsa kansu, suna kuma ta ƙoƙarin daƙile wani hari akan wannan gari daga Turkawan. An shaida mana ana taɓarin wuta a duk tsawon safiya da bindigogin atilare. Kuma mun yi magana da wani ɗan jaridar da ke cikin garin. Ya shaida mana cewar sau uku a daren jiya Turkawan suka yi ƙoƙarin shiga, amma ana mai da su baya. Don haka wannan na ɗaya daga cikin yankunan da aka fi gwabzawa a shiyar rikicin. Sannan a wasu wuraren kuma ana tura dakarun Siriya suna shiga garuruwa, suna kafa wuraren bincike, to amma ba sa karawa da Turkawan. Kawai dai suna ɗaga tutocin Siriya ne don hana wa 'yan Turkiyyar shiga cikin waɗannan yankuna.
But not engaging with the Turks, basically raising the Syrian flag to try to deter the Turks from moving into those areas.
A Tunisia shekara da shekaru akwai gidajen karuwai da gwamnati ta yi wa rajista. To amma a yanzu an tilastawa dukan su rihewa kusan dukansu saboda matsi da ga masu tsatsauran ra'ayin addini da masu rajin kare haƙoƙin mata. A wannan rahoton na zane, karuwan sun yi tsokaci kan tasirin rihan wuraren da kuma haɗuran ci gaba da zama a cikinsu.
A halin yanzu ƙawayena da suka tafi suka bar ni suna kan tituna ko gidan yari ko kuma sun mutu.
Shekaru aru-aru, Tunisia ta kasance daban da ƙasashen Larabawa. A nan akwai harkar karuwanci da doka ta amince da ita wadda ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da ta bayan fage. A halin yanzu wasu malaman addini da masu ra'ayin 'yan mazan jiya da wasu mata masu fafutuka na son a haramta harkar karuwanci ta kan doka. An so mu tashi tsaye kan karuwanci ne bayan boran 2010. Hare-haren da masu tsatsauran ra'ayi suka kai ya tilastawa gidajen karuwai da yawa rufewa.
Kome
Ya sauya. A da muna da aiki kuma kome lafiya. Muna kula da 'ya'yanmu, mu biya haya sannan mu samu na rayuwa. To amma kome ya ƙare.
A halin yanzu yankunan gidajen karuwan da doka ta amince da su biyu ne kawai suke buɗe. Mata marasa aiki sun kusan ninka maza, in ji cibiyar ƙididdigar ta ƙasar.
Macen da ke karuwanci abun kunya ce, to amma ba mai neman ta ba, kamar dai al'umma ta amince cewa shi yana iya zuwa gidan mata.
Kyama da nunin wariya na sa karuwai a Tunisia ƙara fuskantar tashin hankali da cin zarafi, in ji ƙungiyar Amnesty International.
Wata rana wani ya zo ya gama abin da ya kawo shi, sai ya yi mini fashi ya kuma shaƙe ni. Ya bar ni da raunuka da kuma karyayyen hanci. A halin yanzu ina bara ne akan tituna da dare.
A lokacin da nake aiki a gidan mata a Tunis, an samu ɗaya daga cikin abokan sana'ata ta mutu. Mun ga jini ne kawai na fitowa daga ɗakin. To amma ina za mu, al'umma ta yi watsi da mu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya ƙaddamar da kashi na biyu na jirgin ƙasan da galibi ƙasar China ta ɗauki nauyi. Sabon layin dogon mai nisan kilomita 120 zai faɗaɗa wanda aka ƙaddamar a 2017 tsakanin birnin Mombasa mai tashar ruwa da babban birnin Nairobi. Masana kimiyya sun ce zama a yankuna masu fama da gurɓatar muhalli sosai zai iya yin illa ga ƙwaƙwalwa, kamar dai a ce mutum ya ƙara tsufa ne da shekara 10. Suka ce tasirin yana da muni da kuma tada hankali. A cewar masana kimiyyar, da alama yawan mantuwa yana da alaƙa da gurɓataccen iska da kuma sinadaran da ke hitowa daga cikin hayaƙin ababen hawa.
An sayar da wani hoton zane daga Najeriya kusan dala miliyan 1.5. Masu hoton sun gano muhimmancinsa ne bayan da suka shiga Google suka samu bayanai kan mutumin da ya yi zanen. Ben Enwonwu ya zana matan ne a 1971. Yana daga cikin masu zane-zanen da suka yi shahara a nahiyar Afirka. Jariran da aka haihuwa kamin cikan lokaci ko bakwaini sun yi yiwuwar mutuwa idan aka kwatanta da waɗanda aka haihuwa a kan lokaci. Yayin da na'urorin ƙyanƙyasa ke taimakawa wajen ceton rayukan wasu bakwainin, suna kuma iya sawa su samu naƙasa. To sai dai a yanzu masana kimiyya a Netherlands sun ce nan da shekara 10 za su iya ƙirƙiro wata mahaifa wadda za ta iya ƙara ceton rayukan bakwainin da kuma rage yiwuwar samun naƙasar. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani.
Ka yi tunanin jariran da za a rinka haifa nan gaba daga injina? A shekarar 2017 masu bincike a Amurka sun yi nasarar gwajin wata mahaifa da aka ƙirƙira akan tumaki. Yanzu kuma wasu likitoci a Netherlands na aiki akan wata mahaifar da aka ƙirƙira ta farko, amma saboda ɗan adam. Ana iya sanya bakwaini a cikin wannan mahaifar da aka ƙirƙira mai cike da ruwan mahaifa.
Wannan ita ce uwan mahaifar da aka yi ta roba, kuma tana haɗe ne da cibin uwan mahaifar da kuma cibin jaririn.
Fatan da ake yi shine wannan zai ƙara wa bakwaini samun damar iya rayuwa. A faɗin duniya yara kusan miliyan 15 ne ake haihuwarsu a kowace shekara kafin lokacin haihuwarsu ya yi, kuma rabin na mutuwa. Kamar James, mahaifiyarsa ta haife shi ne yana da makonni 24 kacal a ciki, ya kuma rasu ne bayan ya yi watanni 2.
A lokacin mahaifar da aka ƙirƙira kamar wani dabo ake ɗaukar ta, muna tunanin ta ne kawai ko za ta yiwu.
Idan aka sanya bakwaini a cikin kwalba, ana tura musu iska cikin hunhusu domin su rayu, amma ba su yi girman da za a yi musu haka ba. A waje guda mahaifar da aka ƙirƙira na da wani ruwa a cikinta da jariri zai rayu a ciki. Ana kuma ajiye da ita a wani kilataccen waje har sai ta girma sosai.
This will change the lives of
Wannan zai sauya rayuwar mutane da dama.
Dr. Oy ya ce fasahar na gab da soma aiki, amma shin al'umma sun shirya? Wata tawagar ƙwararru a Amsterdam ce ta ƙirƙiri wannan domin nuna yadda fasahar za ta yi kama. Balan-balan ɗin kamar mahaifa suke tare da jarirai a ciki, kuma robobin da suke fitowa daga cikinsu ka iya ɗaukar ruwan mahaifar da jarirai ke buƙata domin su rayu. Likitocin na shirin gwajin mahaifar da aka ƙirƙiro akan mutane a cikin shekaru 10 masu zuwa, tare da fatan hakan zai ceto rayukan miliyoyin bakwaini a faɗin duniya.